Allahumma alayka bi Soja Boy.
Ban ga bidiyon da ya bani haushi irin wannan bidiyon ba wallahi.
Matsalan ƙasar mu yanzu ba ta Soja Boy ba ce. Matsalan Najeriya ta fi ƙarfin ta Soja Boy.
Ana ci gaba da jan hankalin wannan malamin da ya tsaya a lokacin tsayuwar Ramadana, inda yake addu'ar "Allahumma alaika bi Soja Boy", inda a wani bidiyo da ya wallafa ya nuna cewa Soja Boy ɗin ya wulaƙanta wani daga cikin malaman Izala, inda wannan malamin ya ce wannan dalilin ne ya sa shi ya fito yake yi masa raddi.
Idan malamai za su shagala da Soja Boy, to shi Soja Boy ya yi nasara akan ku kenan. Shine gaskiyar magana. A lokacin da ɗan uwanmu musulmai za su je farauta, a kama su, a ƙona su da ransu, a dake su, a ƙona su, kuma har yanzu ba mu ji wani abu da aka yi ba. A lokacin da ɗan arewa bai isa ya tashi ya shiga kudu cikin aminci ya je ya yi harkokinsa ba, a lokacin da ƙasarmu take cikin matsananciyar tashin hankali, a lokacin da gwamnoni suke ƙoƙarin daƙile ainihin local government autonomy da shugaban ƙasa ke so ya ba da, saboda ciyamomi, saboda ƙananan hukumomi su ringa cin gashin kansu, a wannan lokacin da har yanzu ga sallah ta taho, har yanzu akwai mutanen da ba ma biya su albashi ba, ga kidnappers Sokoto, Zamfara da ragowar abun nan na arewa, a lokacin da ga su gurare da yawa ba kwanciyar hankali, abubuwa ne da yawa, ga rashin kuɗi, ga rashin abinci, ga abubuwa yadda abubuwa suke, sannan kuma a zo a ce a zo a tsaya a gaban Allah ko a cikin sallah ana "Allahumma alaika bi Soja Boy."
Shi ma Aminu J Town ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan lamari.
Ba asibiti, ba makarantu, 'yan Boko Haram su kashe mu, kidnapper su zo har gida su ɗauki mutum, su ma matar mutum fyaɗe a gabansa, su ma uwarsa, su kashe na kashewa, su karɓi kuɗi. Yara na fitowa social media suna zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yunwa, talauci, shugabanninmu ba san darajar mu ba, san kiman mu ba, babu tausayi. Duka wannan malam bai kamata ka yi alƙunuti a kai a halin da ake ciki ba. A'a, matsalar ka Soja Boy, Soja Boy. Idan Soja Boy ya gyaru, abinci zai sauko. Idan Soja Boy ya gyaru, makarantu za a buɗe makarantu, za a gina makarantu. In Soja Boy ya gyaru, za a gina mana asibitoci. In Soja Boy ya gyaru, kidnappers za su ƙare, za a ga bayan su. Idan Soja Boy ya gyaru, za a ga bayan Boko Haram. In Soja Boy ya gyaru, wayannan yan uwanmu da aka kama aka masa kisan gilla duka za su dawo. Kai matsalar ka Soja Boy. Soja Boy in ya gyaru, ƙasa ta gyaru, an zauna lafiya, za a samu wadata. Soja Boy, lokacin da kake ganawa da Allah subhanahu wata'ala da ya kamata ka kai mai kukan al'umma, malam, matsalar ka Soja Boy. To Allah ya gyara Soja Boy. Soja Boy, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka gyaru.